Ya ku ‘yan uwa musulmi, hakika Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce ku da ku yawaita tuna mutuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yawaita ambatan mai rushe jin daɗi, ita ce mutuwa. Al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi. Hakika an ce wanda duk ya yawaita ambatan mutuwa za a karrama shi da abu uku. Za a karrama shi da gaggauta tuba. In dai kana yawan tuna mutuwa, to da kayi laifi Allah zai sa ka tuba. Kaga da ka tuba ko za a yafe maka. Sannan za a girmama mutum da wadatar zuci, qana'atul qalb. In dai kana tuna mutuwa, zaka zama mai wadatar zuci. Ba za ka yi dogon buri a rayuwar duniya ba. Kaɗan in ka samu za ka gode wa Allah, saboda kana tuna ko yanzu ko an jima ko yau ko gobe za ka tafi. Idan ka tara mai yawa ma mai za ka yi da shi? To yawan tuna mutuwa yana sa mutum ya zama mai wadatar zuci. Sannan yawan tuna mutuwa yana sa a girmama mutum da nishaɗi cikin ibada. Kaga yana ibadodi wanda kai da baka da taƙawarsa ba za ka iya raba rabin abin da yake ba, kana ga ba za ka iya ba, wahala ne a gurinka. Amma shi da ke taƙawa ta samu gurin zama a zuciyarsa, yana tuna mutuwa da rayuwar lahira, to sai ya zama wannan ibada da yake yi ɗin ba komai bace a gurinsa. Amma a lokacin da mutum yake mantawa da mutuwa, har ma yake ganin idan wani ya mutu kamar ba shi da dabara ne, ko bai san yadda rayuwa take ba ne shi yasa ya mutu. Domin akwai masu wannan tunanin, su suna ganin kamar suna da wani lokaci mai tsayi a nan gaba, don haka mutuwar ma ba ta zame musu wa'azi. To idan mutum yana manta mutuwa, za a jarrabe shi da jinkirin tuba. Sannan za a jarrabe shi da rashin yarda da ɗan kaɗan. Ko da an ba shi abun da zai wadace shi sai ya rena. Ga mutum da dukiya a hannunsa amma ya rena, yana gano na gabansa saboda ya manta da mutuwa. Kuma za a jarrabe shi da kasala wajen ibada, ba shi da nishaɗi, ba shi da karsashi, yana ganin kamar takura masa ma ake yi. Don haka irinsu ne idan ana azumi sun dinga kukan rana, zafin rana, ko ai maza a gama azumi a 29 sun gaji. To irin wannan rashin nishaɗi ne a cikin ibada. Yasa wani yake cewa ka yi guzuri tun a rayuwar duniya domin kai baka sani ba. Idan dare ya yi duhu, shin za ka rayu zuwa ɓullowar alfijir ko ba za ka rayu zuwa ɓullowar alfijir ba? Ya ce da yawa an samu mai lafiyar da ya mutu ba tare da ya yi wata rashin lafiya ba, kuma da yawa an samu marar lafiyar da ya rayu tsawon lokaci. Da yawa kuma an samu yaran da ake sa ran su yi tsawon rai, amma an riga an shigar da gangar jikinsu cikin kaburbura, Allah bai so su yi tsawon ran ba. Kuma da yawa an samu amaran da an gama kimtsa su, an ƙayatar da su saboda a kai su ɗakunan mazajensu, amma ba su sani ba an riga an saƙa likkafaninsu, sai ka ga ba za a kai su ɗakunan ba, sai dai a kai su ƙaburburansu. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ɗauki izina daga waɗanda suka gabace ku, domin su ma sun rayu kamar yadda kuke rayuwa a yanzu, sun ji daɗi da wannan rayuwar kamar yadda kuke jin daɗi da ita a yanzu, amma mutuwa ta musu bazata ba tare da ta ba su wata sanarwa ba, ba tare da ta sanar da su ba. Don haka ku tuna cewa kuma za ku kasance kamar yadda suka kasance, za ku tafi inda suka tafi. Don haka ku kasance masu yin shiri na tafiya a kowane lokaci. Kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar wanda yake ruɗi daga bin tafarkin Allah ya ruɗe ku, shine shaiɗan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dafa kafaɗata sai ya ce ka zama a duniya kamar baƙo ko mai ƙetare hanya. Abdullahi ɗan Umar yake cewa idan ka kai yammaci kar ka saurari zowar safiya kana raye, idan gari ya waye maka kar ka saurari za ka kai yamma, kar ka dinga ganin haka. Ce kuma ka riƙi ayyuka na alheri A lokacin lafiyarka saboda rashin lafiya, sannan ka riƙi ayyuka na alheri a rayuwarka saboda mutuwarka. Haka ya kamata mu kasance, ya ku ‘yan uwa. Muna addu'a dukkanin waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Ciki, kamar yadda aka sani, akwai mahaifiyar imam namu na wannan masallaci, a Sheikh Abdullah Mahmud, wanda a yanzu ne bayan sallah za a mata janaza. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanta da rahama ya gafarta mata. Allah ya karɓi baƙuncinta. Allah ya haskaka kabarinta. Allah ya yalwata kabarinta. Allah ya albarkaci abin da ta bari bayanta. Sannan a ciki akwai daga cikin ‘yan uwa Alhaji Garba Alƙali, mutumin kirki, mutumin Allah, wanda ya taimaki addini da dukiyarsa da shawarwarinsa da ƙarfinsa. Mu mun shaida haka, ya taimaki wannan da'awar tamu a wannan gari, ya kuma taimaki hatta karatunmu ma wajen nemansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari bayansa.